يفقهوا قولي. Amma ba'd. Amma Allah ya karba muna, ya karbi ibadun baki daya. Bayan mun gode ma Allah, dubin godiya, godiya duka na gaske zuwa ga Allah, mun isar da salati kuma ga manzon mu Annabi sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wanda suka fita tafarkinsa zuwa ga ranar tashi alkiyama. Yau kuma mun zo da littafinmu na Muqaddamatul Izziya a wanga rana, ranar Juma'a, babbar rana wanda ya fi sauran kwanaki baki daya. Yau date Nasarawa yana da 5th. Date mu na Muhammadiyya yanzu haka ya kusa zuwa ƙarshe. Muna roƙon Allah albarkan da ke cikin wanga rana, Allah ya sa ya shafi mu duka baki daya. Muna roƙon Allah maganar da za mu yi, muna roƙon Allah, Allah ya sa yadda za mu faɗi ya zama daidai, inda za mu kuskure muna roƙon Allah ya yafe muna. Littafinmu na Muqaddamatul Izziya, babin da za mu shiga ciki shi ne babin zakka, babi na zakka. Wa hiya ibaratun anil mal makhsus. Babin zakka yana magana kan dukiyar da mutum zai samu na daga kudi ne, ko dai dabbobi, ko dai shuki da mutum zai shuka. Ana bukatar shi wani adadi, cikin adadin kuma a cire wani adadi kuma cikin wannan adadin kuma cire wani adadi cikin wani zamani ko dai kayyadadden lokaci a ba talaka. Shi ne zakka. Ma'anar zakka shi ne salkakawa, za ka salkaka arzikinka. Saboda arzikin da muke gani akwai na daula, akwai salkakke. Dukan suka gamu kafin ya salkaka, shi dai ka kasance mai cire zakka. To shi ya kiyaye maka dukiyanka, ya sa ma dukiyanka albarka. Wanda ke so dukiyan shi zama dukiya mai albarka, to sai kasance mai cire zakka. Allah ya sa mu gane. Nan shi malam ya ce wanda ke cire zakka shi ne wanda ya zama ba bawa ba ne. Mutum ne ba bawa ba ne, ba shi karkashin wani shi ke juya shi yadda yake so. Kuma ya zama musulmi. Bayan ya zama musulmi, namiji yake ko mace, dukansu zakka na kansu. Yaro ne ko babba, dukansu zakka na kansu. Aqilan aw ghayrahu, mai hankali ne ko dai mara hankali, dukansu sun cire zakka. Shi yasa ko da yaro kankani bai mallaki hankalin shi balle a bashi dukiyan shi ba, inda dukiyan na ajiye ba ana juya shi ba ne, in ya kai adadin zakka ya zauna a shekara, an cire mata zakka. Haka mutumin da bai da hankali, ba shi cikin hankalin shi, dukiyan shi na ajiye, in ya kai adadin zakka an cire mata. Na fa nisabuhu zahab 20 dinar, in dai ya kasance zinariya ne, da suna da kudi, da kudin da ake ci an yi shi ne zinariya ake cin shi, ana kira shi dinar. To in ka samu wannan kudi guda guda har 20, 20 kenan, ka same shi guda guda 20, to zakka har ya zauna kuma har 1 year, shekara guda ba cire ko 10 pesewas cikin ba, to zakka ya kama shi. Amma cikin wannan shekara ana cire ana sawa, ana cire ana sawa, bai yi. Ana gwada kudin da ke ajiye har 1 year ba taba shi ba, to shi zakka yake kamo. Inda dinari ne na gold kenan, guda guda 20 ake bukata. Dinari nan ka tambayi masu aikin gold sun gane su gwada maka adadin shi. Wa nisabul waraqi 200 dirham, in dai ba gold ba ne.
Silver ne, ko dai mu ce azurfa, shi ana buƙatar shi guda guda 100. In ya kai 100 ya zauna har shekara ba a taba shi ba, to zakka ya kama shi. Dukansu ka raba su, shi dai ya kai shekara, shi ka raba su guda guda 40. Bayan ka raba shi guda guda 40, wani bai fi wani ba, sai ka cire guda ciki. Bayan ka cire guda ciki, ka ba da zakka, to ya kare. Amma shi ya ce rubun ushur. Rubun ushur, bayan ka raba shi guda guda 10, ka raba dukiyan guda guda 10, ka raba shi 10, shi ka cire guda ciki. Gudan kuma shi ka raba shi 4. Ka raba shi 4, to gudan nan shi ne zakka. Za mu ba da misali, kamar mutum na da 40 million 4,000 Ghana cedi. Wani lokaci shi ne adadin zakka, ba mu gane har yanzu ina aka. To in dai haka ne, mutum na da 4,000 ya zauna har shekara, kuma ana son mutum dai kidiya shi, kar ya kidiya shi cikin watan Nasara, ya kidiya shi cikin watan Muhammadiyya, shi ne Muharram, Safar, Rabiul Awwal, da shi ake fi son mutum ya kidiya shi. Ba so ya kidiya shi January, na samu kuɗin January, shi sa December dan cire. A'a, an fi so ya kidiya shi cikin Muharram, Safar, saboda January, February su suna jujjuyewa. Akwai lokacin da yana fi, lokacin da yana rage. Shi yasa in dai kana use wannan abin ya yi ta beating ka. Amma Muharram, Safar da Rabiul Awwal su ba su juyewa, su yanda suke haka suke, an fi son mutum ya use wannan. To in ya kai shekara, mutum ya mallaki dinari guda guda 20, ko dai mu ɗauke shi kamar mutum na da kamar 40 million, shi ya raba shi guda guda 10. Ya raba shi guda guda 10, ya samu 4 million kenan, 400 Ghana cedi. Cikin 400 Ghana cedi kuma shi ya raba shi fudu, ya samu 100 cedis kenan. To 100 cedis zai cire zakka cikin 4,000 Ghana cedi. In dai yana so abin ya yi mai simple, shi ya raba abun nan, arziki ko dai kuɗi guda guda 40, 40. Ya raba shi 40, shi cire guda ciki, 100 Ghana. Ba shi ya raba ya kuma cire wani ya raba ba, ya raba abin guda guda 40, shi cire guda ya bayar da zakka. Yasa in dai dinar ne, abin ga gold, wannan ne ya raba shi guda guda 10. In dai azurfa ne, ya raba shi guda guda 100. Shi dai ya samu 10. In dai abin ga zinariya ne, guda guda 20, cikin 20 ya zauna har shekara ba taba ba. 20 ya zauna har shekara ba taba ba, to zakka ya kama shi. Ko da ya fi 20, 20 na ke buƙata. Kafin a zo a bukace shi kuma, shi ya kuma samu 40. In bai samu 40 ba, 21, 22, 23, har 25, har 30 duka, ka cire waɗannan ka aje, 20 na ke buƙata. 20 na ke buƙata ka cire zakka ciki, sauran duka su ba su ciki. Sai ya samu 40 kuma, to yanzu 40 duka ake buƙata. Shi yasa inda mutum ya aje 4,000 Ghana cedi, shi ake buƙata. Shi kuɗi ya fi haka, ina ji 5,000. Shi ka cire 1,000 Ghana ka aje, 4,000 da shi ake buƙata, ka raba shi guda guda 10. Ka raba shi 10, ka cire guda, ka raba shi kuma fudu, shi ka ɗauki guda ka bayar. In kana so yi maka simple, ka raba shi guda guda 40, ka cire guda ka bayar. Amma in dai azurfa ne, shi guda guda 100 ya zauna har shekara ba taɓa shi ba, ko da ya fi haka, cire sauran ka aje, shi ne in ya kai 200 kuma. Amma bai kai ba, 100 na ake buƙata, ka raba shi guda guda 40, ka cire guda ka bayar da zakka. Ya kamata kuɗin nan ya kai 1 year daidai, bai kai ba, zakka bai kama shi ba. Ko da Wani ya samu 1 year, wani bai samu ba, duka a game bai yi ba, ba cirewa, shi dai dukan kuɗin ya samu 1 year. Shi dai duka ya samu 1 year, sa'an nan shi dai ya samu 1 year, sa'an nan ya zama naka. Kuma shi ya kai wannan adadin sa'an nan ya zama naka. Arzikin wani ko da ya kai ba naka ba ne, ba cire mata zakka. Wani baka ka ajiye ya kai adadin zakka, in ba naka ba ne ba cire ta zakka, shi dai ya zama naka. Nan a gurguje mun shiga cikin fasali na zakka, ni'am, zakkan dabbobi. Zakkan da ake cire na dabbobi. Dabbobin da ake cire ma zakka, wa hiya ibil, shine rakumi, wal bakaru, da shanu, da shanaye, wal ganam, da kuma raguna da akuyoyi. Na'am, raguna da akuyoyi, wayanda ke aiki ko dai ba su aiki. Muna da wasu shanaye ana sa su aiki suna noma, wayansu raguma ana hawansu, ana sa su aiki da sauransu, dukansu zakka na kamo su. Zakka bai kamo doki, ko da kana da doki dawakai 1000, zakka bai kamo ta. Sa'annan kuma da jaki, da akwai dabban da ake kiran shi alfadari, shi kuma zakka bai kamo su, su duka. Da kuma bayi, mutum na da bayi, ko ya suke da yawa, zakka bai kama bayi da mutum ke da shi, slaves kenan, zakka bai kamo su. Na'am, shurutai ko dai dokokin da ke kan zakka shine shi ya kai nisabi, ya kai adadin da ake son a cire. Adadin da ake son a cire kuma ya zama ke wanda za ka cire ne ya zama naka, ba ke da wani kuka gama kuke da shi ba, ke da wani kuke da su, yake adadin zakka still bai yi ba, shi dai ke kadai ya zama naka, kuma shi ya kai shekara. Yanzu na gwada muna in dai mutum na da rakumi, zakkan yaya zai cire shi, rago yaya zai cire shi, shanu yaya zai cire shi, sa'an nan akuya yaya zai cire su. Shi malami ke ce, in dai mutum na da shanu, mutum na da rakumai guda guda biyar, this year ya same su, Muharram ya same su, date da ya same su guda guda biyar nashi, ya gane, kamar mu ɗauke shi yau 5th, ya same su 5th, ya same su. Shi next year 5th suna nan hannun shi, ba wanda ya fita, to zakka ta kama su. Amma kuma ana gwada in dai dabbobi yana siyan abinci yana ba su, ba dajin Allah suke zuwa ci abinci ba, kamar me, a kai su daji su ci abinci, gari waye a komo da su, a kai su daji su ci abinci, gari waye a komo da su. To su zakka ke kama, amma wanda shi na ciyar ne da arzikin shi, zakka bai kamo su, saboda arzikin shi kuma na ciki. Wayanda zakka ke kamo dabbobin ga duka, ke ke fita da su, su ci abinci dajin Allah ka komo da su, dajin Allah suke ci. Amma wanda shi ya ajiye su gida, yana feeding su da kuɗin shi, yana zuwa ya siye ne, yana ba su, to su zakka bai kamo su. Amma wanda ko da ana kanto dajin nan kana biya, ai kuɗinka na shiga ciki, ba da wannan ake ba. Ana gwada wanda shi ba kuɗin shi ciki, yana fita da su su ci abinci, maraice su komo gida. To su zakka yake kamo, fassarar wasu maluma kenan.
Rakumi guda guda biyar, abin da ke kamo mutum da dai cire zakka, fa fi kulli khamsin shat, ya cire akuya. Rakumai guda guda biyar mutum na da shi har 1 year. To zakkan da dai kama shi kan rakumai biyar, akuya dai cire. An fi son mutum dai cire kuma ya cire mata, saboda wanda dai ba shi kuma ya kiwo. Amma in ka je ka ba shi namiji, dai sere, yi sere, next year kuma yana zaune empty, bai da komi. Amma in ka ba shi mace, in dai mutumu ne da ke so ya tashi cikin arziki, ya yi kiwon su, saboda me? Kafin next year mace kuma ta haifu. Wani shekara ka gan shi kuma zakka ya kama shi. Shi yasa ana so mutum da ya cire, ya cire mace. Shi yasa guda guda biyar shi cire akuya. Jaza wa hiya ma awfa sanatun, akuya wanda ta kai 1 year, ta fi 1 year kadan, wa dakhala fi saniya, yanzu za ta shiga 2 years. Akuya yanzu za ta shiga 2 years. To mai rakuma guda guda biyar, zakkan da ya kama shi kenan. Ta fi 1 year, yanzu za ta shiga 2 years. Min ad-dani in kana fil baladi ad-dani. In dai garin nan kuma an fi so rago, muna da wani gari an fi amfani da rago ya fi akuyoyi, to shi an fi so ka cire rago matsayin zakka. Amma dai garin nan kuma sun fi harka da akuyoyi ya fi rago, to shi ka cire akuya. Abin da aka fi amfani da shi da ka cire matsayin zakka. Su duka su fi 1 year, da su 2 years. Na haka da ka yi ta cire guda guda, in suka kai 6, akuya guda da ka cire wanda ta fi 1 year. 7, akuya guda da ka cire wanda ta fi 1 year. 8, akuya guda da ka cire wanda ta fi 1 year. 9, akuya guda wanda ta fi 1 year, har ya zo ya kai 10. Ya kai 10, shi abin kuma ya kuma sake. Fa fiha shatan, in dai ta kai 10, kana da rakumai guda guda 10 kake da su, wani shekara ta zo, da yanzu akuyoyi guda biyu wayanda suka fi 1 1 year, za su shiga, sun kusa su shiga 2 years, su da ka cire matsayin zakka, su biyu kenan. Ila 14, haka da ka yi ta cire har ka kuma samu guda guda 14, biyu nan da ka cire. In suka samu 15, 15, fa fiha thalathu shiya. Shi ka cire akuyoyi guda uku ko dai raguna guda uku ka ba da matsayin zakka. Kayan ka ba wani this year, next year ka ba wani daban. Ka duba situation, wanga situation shi year ga na ga bai da kyau, bari in ɗauki zakka nan ba shi. Wanga situation shi na ga this year bai da kyau, bari in ba shi. Ba lalle lalle shi ka mark mutum guda every year kana ta kawo mai ba, ba haka ake yi ba. Da lokaci ya kai, ke da ka duba unguwa, ka duba mutumin ga na ga this time around kamar yanzu ya zo kasa, shi ka je ka ba shi. In ka kasa ganowa, shi ka zo imam wanda ke ba sallah masallaci, ko dai shugaban unguwa, sarki ko wane ne, shugaba dai, shi ka ba shi. Ga zakka na, a duba wanda ya cancanci a ba shi. Kana ka ba imam, kana ka ba ladan, su suka san unguwa, wayanda ko dai ka ba kwamiti masallaci, wayanda ka ba, ka san su sun san lamarin unguwa, shi ka ba. Ka duba wanda ya cancanci ka ba shi, ka fidda hakkinka kenan. Ba lalle lalle sai ke da kanka da ka je kana yawo ba. Shi sa 5 akuya guda, 10 akuyoyi biyu wayanda suka fi 1 year, 15 akuyoyi guda uku wayanda suka fi 1 1 year kenan. Kamar yadda muka ce, an fi son ka ba da mata har su zo su kai 19. In suka kai 19, to yanzu abin da ya sake 20, 20 kuma ka ba da fudu. Kowane 5 abin na sakewa. 20 ka ba da guda fudu. Fa idha balagat 25, ya kai 25, ya kai 25 wa 30 fa fiha bintu makhad. Ya kai 25, sai abin ya sake. Yanzu ke ka fi ƙarfin akuyoyi kuma kenan. Yanzu Dabbobin kan nan za ka duba ciki. Shi ka fara ba da fiha bintu makhad, wa hiya allati dakhalat fi sanati saniya. Wannan dabban nan, rakumi, shi ka duba wanda ta kai 2 years. Wannan da ka cire zakka yanzu. Yanzu ke ka wuce akuyoyi kenan. In kana da su guda guda 25, haka da ka yi cikin dabbobin na 25, har su zo su kai 35, kana ba da rakumi wanda ta kai 2 years. Na'am. وهي التي دخل في سنة الثالثة، فإن لم تكن له فابن اللبون، وهو ما دخل في سنة الثالثة. In dai baka samu na 2 years ba, sai ka ba da na 3 years. Namiji, na mace 2 years. In dai baka samu na mace cikin ba, to namiji za ka bayar, sai ka ba da na 3 years. فإذا بلغ 36 إلى 45. Haka tun 35, haka da ka yi ta bayarwa har ya zo ya kai 45. ففيها بنت لبون. Abin ya sake, shi ka ba da bintu labun. Bintu labun kuma shine wanda take 3 years kenan. Ita wannan dabban nan, rakumi wanda take 3 years, namiji za ka bayar. Har 45 duka namiji za ka bayar. Ila 60, har ya zo ya kai 60, kana ba da rakumi 3 3 years. In suka zo suka kai 60, abin kuma ya kuma sake. ففيها hiqqa, shi ka ba da hiqqa. وهي التي دخلت في الرابعة. Shine ka ba da rakumin da ta samu 4 years. Ita za ka bayar matsayin zakka. To, Imam ya zo, shi sa ba mu tsawaita maganar mu, mun tsayar da maganar mu nan. Allah ya ba mu samu lokaci kuma abin da ake shi mu dora, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, inda muka yi shi daidai kuma Allah ya karɓa mana. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Assalamu.